Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi, kashi na 22. Dariya Mufi ta fashe da ita tana faɗin, idan baka mutu ba baka ga komi ba. Gashi dai ita Allah ya kawo ta gidan bunsuru da matar har mijin bata san wa ya fi zama bunsuru ba. Wasu Mufi da ba kishi. Tana zaune a wurin ita kaɗai, gashi tana son yin sallah, sai dai bata san ina za ta shiga ba. Sai can wata mata ta fito sanye da uniform, da alama ma'aikaciyar gidan ce. Dan ta ce, "Madam, madam, they send me to show you your room, okay?" Mufi ta faɗa tana faɗin, "Let's go." Na aka kai ta room ɗin da wanda ya tsaru iya tsaruwa, ya haɗu iya haɗuwa. Wanka ta fara, ta canza kaya zuwa wata simple gown. Sallah da ake binta ta rama ta rama, sai yanzu kewar wayar ta ta kama ta. Da tana da waya yanzu me zai hana ta ta kira Aminta su sha fira? Wani gefe kuma tana son jin Faruk, kada ya ɗauka wulaƙanci ta masa. Ta rasa yadda take jin Faruk, sai dai tana jin sa kamar yadda lokacin da ta fara jin Hemu. Ko dai ta kamu da son sa ta faɗa da wuki-wukin idanuwanta. Da ba ta tabbatar da haka din ba, amma tana jin ta fara damuwa da shi. Wannan kenan. Musamman gado ya ta yana bin surar jikinta da mayan kallo, ba ƙaramin kyawu kayan suka yi mata ba. Wani hasashe wanda ya yi saurin kawar da shi gefe. Kayan jikinsa ya fara ragewa, nan ta taso ta cike da karairaya ta kama masa, ya cire kayan jikinsa ya dawo daga shi sai nika. Ko shi har ta je cirewa ya ƙoƙarin riƙe mata hannu. Shi yana mamakin rashin kunyar Munawwara da Iftina, wayanda kwata-kwata ba sa jin kunyarsa a duk yadda yake. Ita ta faɗo masa a rai, kullum tana sanye da hijabi, idan ba hijab ba tana sanye cikin doguwar riga. Bayan haka sai ko tana zaune da gyale. A duk lokacin da ya fito sanye da singlet da nika, ba ta kallon inda yake har ya fita, za ta dunkule ne a cikin hijab. Iska mai zafi ya furza yana damƙe hannuwansa wuri ɗaya. "Why, Musfi? Why are you thinking about her? Are you in love with her?" "No," ya faɗa da ƙarfi na dunkule hannuwansa a karo na biyu. "Dear, lafiya?" Munawwara ta faɗa tana kai hannunta saman ƙirjinsa. Kallonta ya ɗaya taɓe baki. "Let me be," ya faɗa na jaye hannunsa daga jikinsa. Kallonsa ta yi kamun ta ce, "Should I help you?" "No," ya faɗa taƙaice da shigewa toilet. Wanka ya cike da tunaninta, wadda duk yadda ya so ya cire ta a cikin kundinsa kasawa. Ita yake gani a duk abin da yake cike da kasala. Da ƙyar ya wanka ya ɗauro alwala, a ko da ya fito Munawwara ta cire kayan jikinta ta ɗaura towel. Ko kallon da take bai wuce wurin closet ɗinsa da labiya ya ɗauko ya saka, bai ma shafa Vaseline bai nufo inda sallaya take gudanar da sallar da ake bin sa. Lokacin Munawwara ta shiga wanka. Abincin da aka kawo mata ta ce a tafi da shi, ita fa yunwa za ta kashe ta, yunwa za ta kashe ta, ba za ta ci abincin gidan nan ba. Haka ko wadda ta kawo mata ta koma da shi. Kayan bacci ta saka, ta feshe turarenta, ta haye gado, ta karanto addu'o'inta, bata jima ba bacci ya ɗauke ta. To da yadda Munawwara ta so wani abun ya gudana tsakaninta da Musu bata samu ba, don da ƙarshe ma cewa ba za su yi bacci a bed ɗaya ba. Dole ta haƙura ta koma next room cike da mamakin me yake damunsa. Ko wani sabon wulaƙancin ne ya aro ne? Lalle da sake wai ɗan akuya ya haifi ɗan zakara. Pillow ya aza a chest ɗinsa, tirin tirin take faɗo masa a rai. Sai wani lumshe idanunsa yake yana jin daɗin yanayin. Kaɗa cloud ji yake kamar ita ke kwance saman ƙirjinsa. Ya matse ta yana jin ɗumin jikinta. Hannunsa ya aza a saman lips ɗinsa, tunowa da lokacin da ya tsotse lips ɗinta. Wani murmushi ya subuce masa wanda ya kasa fassara ma'anarsa. Yake kuma mamakin kansa na tuna abubuwan da ya jibance ta. Me yasa ya tambaye ta? Me yasa ya tambaye kansa? "Love," zuciyarsa ta bashi amsa. "Which kind of love? Which kind of love?" Ya faɗa yana ƙara manna pillow a ƙirjinsa. Sha'awa, wani gefe na zuciyarsa ya bata amsa. Yes, ya bama kansa amsa. "Yes, I know I can't be in love with any girls," ya faɗa cike da jin daɗi. He is not in love. Ya daɗe haka yana tunani kafin bacci ya ɗauke shi cike da dream akan new baby ɗinsa. Wannan kenan. To a har aka yi 2 days Mufi bata fito ba. Tana kulle a ɗakin ta, ba mai shiga, ba ta ci kuma ta ƙi fitowa. Gashi kwata-kwata Musfi baya zama gida akan wannan album ɗin da zai fito kwanakin nan sun saka shi a gaba. Gashi baya dawowa gida sai cikin dare, haka yasa bai san me ke faruwa da Mufi ba. Ma'aikatan gidan na son sanar da shi abin da ke faruwa, sai dai baya nan. Ta dan faɗa duk yadda yake yafi ba ci yafi baka ci, haka yasa ta faɗa. Bata cin komai daga ruwa sai ruwa, kuma ko ruwan bata shan wa'inda ke cikin fridge, sai dai na toilet. Kuma ta alƙawarin mutuwa za ta ba za ta ci abincin gidan Hamma Muzaffar ba, da ta ci gara ta mutu. Zaune yake sanye cikin Alexander sandal suit, laptop a gabansa, yana faman aiki cike da ƙwarewa. Ma'aikaciya ce wadda ke aikinta yanzu ta kai ma Mafi abinci da duk wani abin da za ta buƙata. Sai da ya bata izinin shigowa kamun ta shigo, duk abin da take faɗi yana ji, sai dai gabaki ɗaya hankalinsa na kan abin da yake. Tambayar ta kan kwana nawa ta yi bata ci abincin ba. Ta bashi ansa da tura da suka zo. Jiyowa ya tura laptop ɗinsa da ke gabansa ya ce, "Are you sure?" "Yes sir," ta bashi amsa. Nazari ya ɗanyi kamun ya bata izinin tafiya. Duk da ya so ya ci gaba da aikin da yake yi kasawa, tunanin yake me ke Me take ci wanda ya hana ta cin abinci? Tura laptop ɗin yayi ya nufi bedroom ɗin da sai dai kashi a rufe yake. Juyowa yayi ya nufi falon inda ya tashi nan ya ƙara zama. Laptop ɗinsa ya jawo. Dama ga baki ɗaya gidan kowanne ɗaki da ko ina na gidan akwai CCTV camera. Da ɗakin ta ya kamo. Na tura da suka zo yana ganin ranar farko da aka kawo mata abinci yadda ta yi wa matar. Daga baya ko ta kulle ɗakin. Sometimes haka za ta zauna ta kuka tana sambatu, sai dai baya jin abin da take faɗa. Yadda idan ta yi wanka za ta fito ɗaure da towel, komai nata cike da rashin kuzari take yin sa. Har ya kawo nata na yau tunda ta yi sallar asubahi. Da ta so bacci ya ɗauke ta, hakan ya faskara cikin ta ke murɗa mata, wanda ba abin da ke ya kawo shi sai rashin cin abincin da ba ta yi. Yanke shawara ta yi wanka ko za ta rage jin zafin abin da take ji. Ta ɗauko kusan 30 minutes tana wanka kamun ta fito ɗaure da towel, wanda duk towel ɗin da ke ɗakin duk wanda ta ɗauro ana ganin rabin cinyoyinta daga waje. Maimakon ta ji ciwon ciki ya rage ma, sai ji ta ya ƙaru. Gefen bed ta koma ta makure kamar wata mage wadda tun lokacin da ta takure wuri ɗaya bata ƙara motsi ba. Zara ido Muzaffar yana ƙara kallon ta, yana ganin yadda ta takure wuri ɗaya, jikinta na shaking kamar mai jin sanyi. Idanunsa sun canza colour, tsabar jarabar da ya ji ta zaburo masa. Ga wani abu da yake ji a ɗayan gefen wanda ya kasa fassara ma'anarsa. Miƙewa ya nufi wani room ɗin wanda ake ajiye spares na key, inda abin ya zo masa da sauƙi, kowanne an makala masa sunan ɗakin akai. Nan da nan ya gano na ɗakin ta cikin sauƙi. Ɗakin ya nufo da ya saka key ɗin, cikin sa'a ya buɗe don bata bar key a sanye ba. Har yanzu tana nan a inda take. Ba zato ba tsammani ta ji an yi sama da ita, wanda ya sa ta buɗe idanunta wanda suka yi luhu-ludu su alamar bacci, alamar ta ci kuka. Duk da azabar da take ji bai hana ta faɗin "Ka sauke ni ba, bana so." Ko kallonta bai yi ba ya fito falo da ita, saman kujera ya ajiye ta, ya bi ta da kallo tun daga saman ta har ƙasa. Ba ƙaramin kyawu ta yi masa ba cikin towel ɗin ba, haka kuma ba ƙaramin sukar da shi yayi ba. Wani haushin sa yayi da tsanarsa suka linku a cikin zuciyarta ganin yadda yake bin jikinta da mayan kallo. Bata san lokacin da ta ja siririn tsaki ba tana turo baki gaba ba. Kafe ta yi da ido kamin ya ɗauke mayan idanunsa. Intercom da ke cikin babban falon ta yi using da ita zuwa ga kicin ɗin gidan. Abinci ce a kawo masa tare da black tea zalla. Miƙewa ta don barin ɗakin don ba ta ga amfanin zamanta a nan ba. Ana wani kare ma jikinta kallo kamar ya samu TV. Da ɗan ƙarfinsa ya jawo ta ga baki ɗaya zube ta saman jikinsa. Ba da ban ta riƙe towel ɗin ba da sai dai ta gan shi gefe ita ma gefe. Cike da hasala ya ce, "Maintain yourself kamin ki sa yanzu da zane ki," ya faɗa yana ƙara matse ta a jikinsa. Ita ma cike da jin haushin yadda yake wani matse ta, ta ce, Idan na zauna na yi me?" Ta faɗa tana turo baki gaba. "Ni ke tambaya?" "Eh," ya faɗa a ɗan tsawace. Muryarsa na canzawa. Kasa cewa komai ta yi sai rauro da ido da ta yi alamar kuka za ta yi. "Kina bari hawayen nan na fitowa sai na tsintsinka miki mari. A daki mutum a hana shi kuka," ta faɗa a zuciyarta. Yadda ta so riƙe hawayen nata kasawa ta don ta tsorata da shi. Halin da take yanzu ba ta so a taɓa lafiyanta. Ba za ta ba zato ba tsammani ya sakar mata rankwashi a saman kai, wanda ya sa ta saurin manna kanta a ƙirjinsa, tsabagen zafin da ta ji ya ratsa brain ɗinta. Ai nan take ta fashe da kuka tana goge kanta a ƙirjin shi, wanda ya sanadiyar zaburo masa da wani yanayi na daban wanda ba zai iya misalta yadda yake jin kansa a halin yanzu ba. Ba zai taɓa iya bayyana halin da yake ciki a yanzu ba. "Allah ya isa, mugu azzalimi. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba," ta faɗa tana ƙara volume ɗin kukan nata. Hannunta ta aza a saman kanta. Iya gaskiya ta ji zafin rankwashin da ya yi mata. Shi da kansa ya cire ta daga jikinsa ya maida ta saman cushion. Ta ci gaba da kukanta tana yarfe hannunta. Ji take yi kamar kanta ya lankwashe. Abinci aka jero a cikin tray kala-kala wanda suka kai kala shida, kowannen su da ka gani abin sha'awa. Ga su nan dai kala-kala duk da su. Haka drinks kusan kala uku aka sako goron ruwa ɗaya. Center table ta jawo ta aza akai ta fara serving. Da ƙyar dakatar da ita ya ce ta tafi kawai. Shi da kansa ya fara zuba mata black tea ya ajiye gefe ya huce. Plate ya ɗauko ya zuba Chinese fried rice wadda ta ji kayan vegetable da vitamins yayi ya saka a gefe wanda ba za ta wuce spoon 10 ba. Gefe ya zuba halwa carrot, gefen liver and kidney sauce a gefe. Ya saka spoons guda biyu. "Collect," ya faɗa kamar baya son yin magana, yana miƙa mata cup ɗin tea ɗin. Kame jikinta ta yi wuri ɗaya ta ce, "Na ƙoshi." Kai tsaye karɓa, ya ƙara maimaitawa. "Ni na ƙoshi," ta ƙara faɗa. "Ki karɓa kamun na feeding ɗinki da kaina," ya faɗa a karo na uku. "Bana ci ne, bana ra'ayi. Ko ana dole ne?" Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka haɗe da juyar da kanta gefe. "Ke, kada fa ki ga ina lallashin ki ki raina ni fa." Ya ce ki karɓa, ya faɗa a tsawace don ta fara bashi haushi. Ga wani ciwon kai da ya ji yana kama shi lokacin da ta ke magana, duk a sanadiyar surutun da yake yi da ita. Bata ce komai ba, ta juya da kanta gefe. Bata ci ba, ta ƙoshi, ko ana yin dole ne? A karo na biyu da ya ɗauke ta ya aza ta a saman jikinsa, duk yadda ya so ta so ta ƙwace jikinta ya faskara don hannunta Da hannu duka biyu ya riƙe ta, ya riƙe da hannunta ɗaya kwaf ɗin ya ɗauko ya kai bakinta. Daidai ta so ta buɗe bakinta, ta kafe ta gantse bakinta. Kallonta yana mamakin taurin kanta. Ita fa ko kashe ta za a yi ba za ta ci abin da ya fito daga hannunsa ba. Ba za ta ci abin da ya saya da kuɗinsa ba. Ajiye kwaf ɗin ya yi gefe yana kallon ta cike da mamaki, ita ko mai da kanta gefe tana zubar da hawaye kamar za ta tsiyar da hawayenta ga baki ɗaya. Akan takaicin Musfi da tsanarsa duk bayan sekon sai ta ƙaru a cikin zuciyarsa. Tunanin me zai yi mata wadda zai saka ko bai ci ta ci abincin ba don kada sai ta ci shi. Bata tsammanin hakan ba sai ji ta yayi ƙasa da towel ɗinta, wanda ya sa ta saurin juyowa da sauri cike da ruɗin me hakan ke nufi. Ɗago da idanuwanta ta cikin sa'a suka haɗa ido, nan take ya kashe mata ijiya guda ɗaya. Ihu ta saki da ƙarfin gaske haɗe da faɗin, "Me aka ya Muzaffar?" Ta faɗa cike da ihu da gunjin kuka lokacin da ta ji towel ɗinta ya sako ƙasa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillah.